To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
Amurka da jami'an tarayyar Turai na gargaɗi kan yiwuwar yaƙin da ake yi a Gaza ya faɗaɗa. Rasha ta yi alkawarin yin ramuwar gayya akan Amurka. Mai yiwuwa ne a gobe Talata jami'an 'yan sandan Kenya ya zamana sun shirya tsaf domin zuwa aiki a ƙasar Haiti.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ɗaruruwan ƙananan manoma a jihar Nejan Najeriya sun koka bayan da gwamnatin jihar ta yi huɗa a gonakin da suka yi shuka. Duk da cewa gwamnatin ta ce galibin filayen nata ne, ta ce za ta ɗauki matakin da ya dace.
An riga an yi zama da ƙaramin hukuma da community people na wayannan wuraren, an yadda cewa lallai an yi masu banna, amma za a yi compensating ɗinsu.
Kwamishinan ma'aikatar gona a jihar Neja, Honorable Bawa Bosso kenan. Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa Bankin Duniya ya ce hada-hadar kasuwanci ta intanet tana samar da hanyar ƙarfafa tattalin arziki a faɗin Najeriya. Ko da yake akwai gibi na samun wannan damar tsakanin maza da mata. Sannan za mu kawo muku shirin Tsaka Mai Wuya, wanda a yau ya tattauna akan batun tarin basussukan da ake bin Najeriya. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a barkanmu ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Amurka da jami'an tarayyar Turai na gargaɗi kan yiwuwar yaƙin da ake yi a Gaza ya faɗaɗa da take-taken Isra'ila na afkawa Lebanon don yakar mayaƙan Hezbollah da Iran ke marawa baya. Shugaban tsare-tsare kan manufofin ƙetare na ƙungiyar tarayyar Turai, Joseph Borrell, ya shaida manema labarai a jiya Litinin a Luxembourg cewa haɗarin bazuwar yaƙin na ƙara ƙaruwa a duk rana. Borrell ya ce yana tunani cikin rashin jin daɗi ganin yadda yaƙin ke gab da faɗaɗa. Ya ƙara da cewa ana tsananin buƙatar dakatar da barin wutar da ake yi a Gaza domin hanzarta samar da shigar da taimakon jin ƙai. Ya ce shigar da taimakon jin ƙai cikin Gaza baya yiwuwa yanzu. A jiya Litinin Rasha ta yi alkawarin ramuwar gayya akan Amurka a sa'ilin da ta yi sammacin jakadan Amurkan Lynn Tracy zuwa ma'aikatar harkokin waje. Ta kuma zargi Amurkan da laifin wani hari da aka kai kan yankin da Rasha ta mamaye na Crimea. Rasha ta yi ikirarin cewa an kai harin ne da makamai masu linzami da Amurkan ta samar. Tabbas matakan ramuwar gayya za su biyo baya, cewar ma'aikatar harkokin wajen Rasha. Bata dai bayar da wani ƙarin haske ba. Rasha ta ce Amurka ta samar da makamai masu linzami na dabarun soji ko ATACMS da aka yi amfani da su a harin da ya kashe akalla mutane huɗu ya kuma raunata wasu 150. Mai yiwuwa ne a gobe Talata jami'an 'yan sandan Kenya ya zama na sun shirya tsaf domin zuwa aiki ƙasar Haiti, cewar rahotanni daga cikin ƙasar da kafar yada labaran Faransa AFP. Tuntuɓa daban-daban da aka yi ga gwamnatin ta Kenya domin tabbatar da rahoton da ya ci tura. A bara ne kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da kudirin da Kenya za ta jagoranta. To sai dai a farkon wannan shekarar babban kotun ƙasar ta Kenya ta yanke wani hukunci da ya yi fatali da kudirin, ta ce ya saɓa wa dokar ƙasa. Wallace Nduru lauya ne kuma jami'i a hukumar alkalai na ƙasa da ƙasa na Kenya da ba na gwamnati ba ko na neman riba. Ya dubi batun a mahangar shari'a, inda ya shaidawa Muryar Amurka cewa.
The grounds for this application is that one, when the then Prime Minister of Haiti was signing this agreement with Kenya,
Har yanzu akwai alamar tambaya akan matsayin yarjejeniyar a shari'ance. Abin dubawa akan batun shine a lokacin da Firaministan Haiti ke rattaba hannu akan yarjejeniyar da Kenya, ba wata sananniyar gwamnati a Haiti. An kashe shugaban ƙasar. Babu wasu zababbun shugabanni a Haiti, don haka ta ina ya samo iko da har zai kulla wata yarjejeniya a madadin ƙasarsa? Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan Hawa Sharif za ta dawo da ƙarashin labaran duniya, amma yanzu za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Ɗaruruwan ƙananan manoma sun tafka asarar amfanin gona a wasu ƙananan hukumomin jihar Neja da ke Najeriya bayan da gwamnatin jihar ta ba da umarnin yin huɗa a cikin gonakin da suka yi shuka don wani shiri na noma da za ta yi. Yayin da manoman ke kokawa a kan batun, gwamnatin ta ce za ta biya wasu diya. Wakilin Muryar Amurka Mustapha Nasiru Batsari ya aiko mana da wannan rahoton.
A yanzu haka dai ɗaruruwan ƙananan manoma ne a jihar Niger Najeriya suka shiga wani hali na tashin hankali a sakamakon lalata masu shukar gonaki da gwamnatin jihar Niger ta yi. Gonaki sama da 470 ne dai ƙananan manoman suka ce gwamnatin jihar Niger ta bi ta kansu da taraktocin noma a ƙananan hukumomin Mariga da kuma Mashegu. A daidai wannan lokaci da yabanya ta fara girma, lamarin da suka ce ya jefa su cikin yanayi na tashin hankali. Alhaji Sanusi S. Power Mariga na ɗaya daga cikin manoman da suka tafka asarar.
Ko katan ɗin maganin feshi sai da na sa katan 11, hoda sai da na sa leda 24 akan naira 11,000 ɗaya, katan maganin feshi shi kuma akan 42,000 biyu.
Yanzu shuka ta hito aka hude?
Ta hito har ta kai ga gwiwa ma, kuma Allah da ikon shi ko da zan zagaya wurin nan mafi a kashi uku an nome kashi biyu da rabi ma babu wanda ya mana magana cewar za a yi aiki a wannan wuri, sai bayan kowa ya riga shuka wasu hatta girma.
To kaman gonanka ta kai hekta nawa?
A'a, hekta 13.
Yanzu kai hekta 13 an huɗe gaba ɗaya.
An huɗe gaba ɗaya.
Su ma dai waɗannan manoman daga garin Kamfanin Bobi sun ce sun tafka asarar gaske a sakamakon wannan mataki da gwamnatin jihar Niger ta ɗauka.
Sunana Ibrahim Yarima. To a yanzu mun dai shuke gonakinmu kuma an zo an hude bayan shukokinmu sun riga sun fita sun fara wayau, an zo an hude. An hude da motoci.
To gonakin dama naku ne ko na gwamnatin ne?
Eh to magana Allah, gonakinmu ni dai ko da na tashi na yi waye uwayenmu nan suke noma.
Na amma kafin ku yi shuka, ita gwamnatin bata gaya muku cewa tana so ta noma a wurin ba?
Magana Allah ba ni da labari.
Eh, sunana Abubakar Yaki kan wani Bobi. An sa masara ya hito ya girma sosai, na sa mataki zubi guda da na ƙanina duka sun hude su.
To amma gonan naka ne ko dama wurin na gwamnati ne?
Eh to ni dai mun shekara 52 wurin nan kan ba mu jance na gwamnati ba ne.
Kuma kai ke noma wurin nan tun lokacin?
Duk kowane lokaci ne ke noma har wajen shekara 52.
A lokacin da Muryar Amurka ta tuntuɓi kwamishinan ma'aikatar gona na jihar Niger, Honorable Bawa Bosso, ya tabbatar da cewa sun ɗauki matakin ne domin akasarin filayen na gwamnati ne, sai dai kwamishinan ya ce an tafka kuskure na lalata amfanin gonar jama'a, a saboda haka za a biya diyar duk wanda aka yi maɓarna.
An riga an yi zama da ƙaramin hukuma da community people na wayannan wuraren, an tattauna, an yadda cewa lallai an yi masu banna, amma za a yi compensating ɗinsu.
Ku ba ku shiga aikin da wuri ba har sai da mutane suka yi nisa da noma sannan kuka shiga, gashi har an yi musu ɓanna.
Yanayi na rayuwa na yau da kullum mun shirya. To kasan aikin nan akwai kayan aiki, tractor da sauransu. A lokacin muna training ma'aikata da za su je su fara aiki a gonakin, wanda za su tuka tractor kuma wanda kuma za su yi gyara.
A yanzu dai ɗaruruwan manoman sun zuba wa ikon Allah idanu akan wannan hali da suka shiga a daidai wannan lokaci da lamuran rayuwa ke ƙara tsananta. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga ƙarashen labaran duniya.
Ana sa ran da ranar Talata Amurka ta bayyana wani sabon ƙunshin tallafi ga Ukraine da aka kimanta zai kai har dala miliyan 150, kamar yadda wasu jami'an Amurka biyu suka shaida wa Muryar Amurka. An samar da kunshin tallafin ne ga Kiev a ƙarƙashin keɓaɓɓen ikon shugaban ƙasa PDA, wanda ke fitar da makamai da kayayyaki daga rumbun sojin Amurka domin cika muradun Ukraine na ɗan ƙanƙanin lokaci. Ɗaya daga cikin jami'an da ya magana da ya nemi a sa kai sunan shi domin yin bayani kan ƙunshin tallafin gabanin lokacin fitar da bayanan, ya ce zagaye na gaba na tallafin zai hada da manyan makamai masu sarƙaƙiya. Adadin ɗalibai Amurka da ke karatu a ƙasar Sin wato China ya yi ƙasa da ba a taɓa zata ba a shekarun baya-bayan nan, daga kusan 11,000 a shekara ta 2019 zuwa 800 a shekarar bana. Ana dai kallon hakan a matsayin abu mara daɗi da wasu masana a ƙasar ta China Suka nuna damuwa na ganin Amurka na iya hasarar ɗimbin ƙwarewa daga China a sakamakon hakan. David Morsa ba Amurka ne da ya shafe sama da shekaru 30 yana zaune yana kuma aiki a ƙasar ta China. Tsohon babban darakta ne na ilimi a Beijing, babban birnin ƙasar. Ya ce sakamakon ƙarancin ɗaliban Amurkawa ya yi shekaru bai ga wani ba Amurki ba a inda yake.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake taɓo ɓangaren rahotanninmu. Bankin Duniya ya ce hada-hadar kasuwanci ta intanet tana samar da hanyar ƙarfafa tattalin arziki a faɗin Najeriya da kuma rage talauci. A cikin wani rahoto da ya fitar a farkon wannan shekarar, bankin ya ce samun damar amfani da intanet ta rage matsanancin talauci da kashi 7% a ƙasar. Sai dai masu lura da lamura sun ce akwai gibi na bambanci tsakanin maza da mata, inda mata ke da ƙarancin damar idan aka kwatanta da maza. Ga fasarar rahoton Gibson Emeka daga birnin tarayya Abuja. An Ajufo na gudanar da harkokin kasuwancinta iri daban-daban ta yanar gizo, wato intanet, a Abuja, babban birnin Najeriya. Sana'ar ko ita ce kai sakonnin kayayyaki. Wani tsarin kasuwanci da ake sayar da kayayyaki ta yanar gizo ba tare da buƙatar shago ba, inda ake ajiye waɗannan kayayyakin da sarrafa su. Kasuwancin ya ƙunshi kula da kayayyakin da ake saidawa ta yanar gizo da tallata kayayyakin wasu. Wato tana tallatawa wasu 'yan kasuwa kayan da suke sayarwa ta yanar gizo. Ajufo ta fara sana'arta ta yanar gizo ne a shekarar 2022 da jarin ƙasa da dala 50.
Let's say I started with 50,000 naira. So today, I can tell you the percentage has increased to over 150% of income coming in from the business.
An Ajufo ta ce, a ce na fara sana'ar da naira 50,000 a yau. Zan iya faɗa muku cewa kuɗin da nake samu daga sana'ar sun ƙaru da kashi sama da 150 daga cikin 100.
Labarin nasarar da Ajufo ta samu ya samo asali ne daga samun damar shiga intanet, wato ta amfani da wayar salula ta zamani, kafofin sada zumunta da kuma kashe kusan dala 6 a kowane wata wajen sayan data.
When it comes to showcasing my business online, internet access has most of 80% of it.
An ta ƙara da cewa idan ana maganar tallata sana'ata ta yanar gizo, damar shiga intanet ce ta taimaka. Wato kashi 80 daga cikin 100 na sana'ar.
Without the internet, we won't be any of
Idan ba tare da intanet ba, ba za mu iya yin waɗannan abubuwan ba.
Ga mutane da yawa kamar Ajufo, intanet na samar da damar ƙarin kuɗin shiga da yawa. Wani rahoton Bankin Duniya da aka fitar a watan Janairun shekarar 2024 ya bayyana cewa yankin kudu da hamadar Sahara ya samu karuwar masu amfani da intanet da kashi 115% tsakanin shekarar 2016 zuwa 2021. Rahoton ya ce hakan ya kuma rage tsananin talauci da kashi 7% a Najeriya, lamarin da ya ƙara haɓaka tattalin arziki da ƙirƙire-ƙirƙire.
Opportunities abound in terms of benefit for e-commerce, benefit for e-health, benefit for e-government, and as well as in terms of basic commercial transactions.
Ana samun dama da yawa ta ɓangaren alfanun kasuwanci ta yanar gizo, harkokin kiwon lafiya ta yanar gizo, harkokin gwamnati ta yanar gizo, da kuma ta ɓangaren harkokin kasuwanci.
Duk da irin nasarorin da aka samu, Bankin Duniya ya ce mata a yankin kudu da hamadar Sahara ba sa samun damar amfani da intanet sosai idan aka kwatanta da maza. Rahoton ya kuma ce kashi 37% na mata ba su cika amfani da intanet ta waya ba. Kuma mata a yankunan karkara rashin samun damar shiga shafukan sada zumunta na intanet ya fi shafar su.
Once they cannot have, one's means of,
Muddin damar shiga yanar gizo ko samun data ta gagare su, sai su rasa damar ilimi, sai su rasa damar basira, su kasa samun damar mahimman bayanai kan kasuwanci da wasu abubuwa, har ma da yadda za su inganta su.
they become deprived.
Kuma da zarar hakan ta faru, shi kenan an bar su a baya.
To basic information about markets, about services, about even how to improve them. And once that is done, because then they become left behind.
Matan karkara a yankin kudu da hamadar Sahara a Afirka suna samun kuɗin shiga kusan kashi 77% ƙasa da maza, yayin da mata a birane ke samun ƙasa da kashi 46%, a cewar wasu bayanai daga ɗakin karatu na aikin likita na ƙasa a Amurka.
Quite a number of women, particularly in rural Nigeria, cannot afford the cost of basic smartphone or feature phone.
Yawancin mata, musamman a yankunan karkara a Najeriya, ba za su iya biyan kuɗin wayar salula ba.
Hukumar sadarwa ta Najeriya ta ce ta kaddamar da wasu shirye-shirye da za su taimaka wajen cike giɓin jinsi da ake samu a fannin amfani da yanar gizo. Daga cikinsu akwai Digital Skills for Women and Girls Initiative da Nigerian Girls Can Code da kuma Women in ICT. Ƙwararru sun ce akwai buƙatar a ninka wannan ƙoƙarin. Sun ba da shawarar cewa ya kamata gwamnati ta ƙara ƙoƙari wajen samar da na'urori masu amfani da intanet a farashi mai rahusa don samun ƙarin mata wajen amfani da intanet. To madalla, har yanzu dai ana tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Bayan haka za a iya jin mu ta yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Ana cikin bashi kuma za a ci gaba da bashi don bashi halas ne. Babu inda aka hana bashi kuma ba inda ba a cin bashi. Amma aka ciyo bashin, cin hanci da rashawa da sauransu suke hana bashin a yi amfani da shi ta hanyar da ya dace.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da kuwa a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. To, Najeriya fa ta zama turun bashi. A wannan lokaci da kuke jin shirin nan, ana bin Najeriya zunzurutun bashin kuɗi da ya kai tiriliyan na naira 121.67. In ka da shi a dala Amurka, wannan ya kai dala biliyan, ba miliyan ba, biliyan 91.46. Wannan rahoto ne da tashar talabijin ta Channel CB ta bayar kwanakin nan. Wannan yana nufin cewa a cikin watanni 3 da suka gabata, yawan bashin da ake bin Najeriya ya karu zuwa naira tiriliyan 24.33. To, wannan bashi suka ne da suka hada da bashin da ake bin Najeriya a matsayin ƙasa wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta ciwo, da kuma wanda jihohi 36 da kuma Abuja suka ciwo ciki da wajen Najeriya. Idan ka raba waɗannan basussukan gida biyu, don ciki da na waje, zaka ga cewa basussukan da Najeriya ta ciwo na cikin gida kaɗai sun kai naira tiriliyan fiye da 65 da rabi. Na waje kuma ya mafi wannan yawa, domin ya kai naira tiriliyan 56 da wani abu, ko kuma ka ce dala Amurka biliyan 42 da wani abu. To, me yasa Najeriya take da wannan bashi mai tarin yawa? Wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da za mu duba a cikin shirin Tsaka Mawuya na yau da za mu kawo muku tare da Sanata Ahmed Aliyu Wadada da kuma Sanata Hussaini Babangida, dukkan su 'yan majalisar dattawa na Najeriya. Najeriya ta zama katutun bashi, kullum ƙarin basussukan Najeriya. In ka dubi basussukan da ita ƙasa take ɗauka da wanda al misali jihohi, yanzu bashin Lagos kaɗai ya kai wajen biliyan 800 da wani abu da bakwai. Jihar ka ta Jigawa ita ce mafi kankancin cin bashi, su kun cancanci yabo a kan wannan, su suke da bashin kamar biliyan
Alhamdulillah, alhamdulillah. Me calculator, me calculator.
Sun fi
biliyan 43 kawai.
Nasarawa ba.
Nasara kuna da
Kuna da bashi, kuna da bashi.
Sun fi mu ai, Jigawa kun fi mu.
a kun fi su bashi, ai su ne lowest.
Mu ne na ƙarshe, mu ne da lowest.
To ai sunan kasan ma bashi.
40 40. So me yasa ake ta cin basu suka? Ana cewa Najeriya ita ce ta kowa arziki, kuma ga dimbin mutane, ga waɗannan albarkatu da Allah ya albarkatu. Me yasa kullum Najeriya take cikin bashi ne? Ahmed Wadada, ga gama.
Ana cikin bashi kuma za a ci gaba da bashi don bashi halas ne. Kuma a tsaya man, Alhaji Mustapha, babu inda aka hana bashi kuma ba inda ba a cin bashi.
Amma ba jan birki.
America ta fi kowa bashi a duniya.
Na sani, na sani.
Amma abin da ake nufi nan ba bashin ba ne, ba cin bashi ba ne laifi.
Na'am.
Amma me ake yi da yawa shine magana.
Shi kuɗin. To me ake da kuɗin ne da ake ciwo ba su suka?
Ai shine idan cin bashi ba shi ba ne laifi, amma aka ciyo bashin, cin hanci da rashawa da sauransu suke hana bashin a yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Ko ma an fitar yanzu maganan kayan gona da yake magana da wani kayan gona ne gwamnati ba ta fitarwa.
Haka.
Gwamnatin da ta shuɗe ƙarƙashin Central Bank na Nigeria, Godwin Emefiele, under Anchor Borrowers, ba irin kuɗin da ba a fitar da shi ba. Yau kwamiti ɗina binciken da muke yawancin kuɗaɗen sun tafi hannun wa'yansu ne daban, ainihin manoman da shi yake magana ba za su samu ba.
Mai noma na can ƙasa in ba shi da gata, ba wanda zai ba shi kuɗin. Amma kuɗin ana cewa ne an ɗauko don su. Kuɗi zai shiga hannun mutane daban wanda ba su ba ma noman suke yi ba. Za ka ga a an.